Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Jamilun Jiddan, inda babu shakka a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da sabuwar hayaniyar da take kasancewa a cikin gidan Jamilu. Da a yanzu haka dai Jidda ta yi matuƙar nuna damuwarta akan Ruth wacce ta musulunta, kuma Jamilu ne zai aure ta a yanzu haka. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye a yanzu haka, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Wannan dalilin ne ya sa Jidda ta yi yaji zuwa gidansu, inda mahaifin Jidda kuma ya ƙara goya mata baya akan cewa ba za ta ƙara zaman kishi da wata Ruth ba, wato Kiristan wacce ta musulunta. Dama masu sauraro, idan ba ku manta ba, mahaifin Jamilu ya kasance babban malami a cikin wannan ƙayataccen shiri na Jamilun Jiddan, inda yake zuwa garuruwa da dama domin faɗakarwa ga zuwa addinin Musulunci, inda a nan ne dai wato Jamilu ya haɗu da Ruth, inda ya ga Ruth ta yi matuƙar burge shi, kuma ya yi alwashin cewa da muddin a lokacin da ta karɓi addinin Musulunci, shi kuma ya mata alƙawarin cewa zai aure ta a cikin wannan ƙayataccen shiri. Inda to haka ce dai ta ƙara faruwa, Ruth ta dawo gida gaban iyayenta ta amince da batun Jamilu, inda Jamilu a yanzu haka dai ana ta shirye-shiryen yadda za a yi biki da Ruth, amma kuma babban ƙalubale, babban matsalar ita ce mahaifin Jamilu ya ƙi ya aminta da wannan aure na Jamilu da Ruth. Shin me kuke gani zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda mahaifin Jamilu dai shi kuma yana matuƙar son Jidda domin ita ce ta fara kwanta mai a rai, da kuma biyayya irin ta sirikai da take nunawa mahaifin Jamilu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wato mahaifin Jamilu yake matuƙar girmama ta da kuma yake matuƙar santa a ransa, baya son abin da zai ɓata mata rai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Jamilun Jiddan a yanzu haka. Idan kuna bibiye da mu, za ku ji a inda abubuwan suke ta ƙara rikicewa, inda yanzu dai Jamilu ya ƙuna, inda ya kasa zuwa inda Jidda take, domin dama mahaifin Jidda ya san cewa duk daren daɗewa Jamilu zai iya garzayowa ya zo domin ya tafi da 'yas matar tashi, wato Jidda. Inda a yanzu kuma ya ƙi zuwa, inda ita kuma Jidda ta ɓangaren ta ta damu da zuwan Jamilu don ta fara gajiya da zaman gida, inda mahaifinta shi kuma yakan nuna mata babu komai, ai ba sa'arsa ba ce dama, kowa dai akwai abokin gurbinsa, inda yake ƙara tausarta da cewa ta yi haƙuri, in ma raba auren ne sai a raba, inda abubuwan da ya ƙara sawa Jidda rai ta ƙara rikicewa, sabida ita fa a duniya ba ta so ta ji ana batun raba aure a cikin wannan ƙayataccen shiri, sabida tana matuƙar son Jamilu, don bata san iya adadin son da take masa ba, domin bata san me yake so ba, kuma bata son abin da zai ɓata mata rai a cikin wannan ƙayataccen shiri. To kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan ƙayataccen shirshi na cikin shirin Jamilun Jiddan a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai.